Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Garzali Miko, Isa Ayagi, Sani Ahmad Ɗanbaiwa, Auta MG Boy, waye ne gwaninka? Waye ne fi wani iya waƙa, kuma waye ne fi burge ka cikin waƙoƙin shi? To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan sabon bidiyon, wacce ta hannan mai suna Arewa Zone Hausa TV take ɗaukar nauyin kawo muku a kowane lokaci. Kamar yadda muka muku bayani a farko, tsakanin Isa Ayagi, Sani Ahmad Ɗanbaiwa, Garzali Miko, Auta MG Boy, waye ne fi wani iya waƙar soyayya, kuma waye ne fi iya tsara waƙa ta yi daɗi idan kana jin ta ta dinga kwantar ma da hankali a cikin wa'annan mawaƙa guda huɗu? Idan muku manta ba, wa'annan mawaƙa sun yi suna a cikin Najeriya sosai wajen ɓangaren waƙoƙin soyayya, wata kan waƙoƙin nanaye, waƙa wacce za kana jin ta zaka ji tana kwantar ma da hankali. Idan ba ku manta ba, Isa Ayagi ya kasance mawaƙi na ɗaya wannan yake fitar da waƙoƙi a kowace shekara mai daɗi, mai ratsa zuciya. A lokacin da kake jin waƙoƙin shi, zaka ji ranka a kwance, hankalinka a kwance, wata kan waƙa ce ta masoya wacce kana jin ta za ta ringa kwantar ma da hankali, tana baka nishaɗi a lokacin da kake sauraron wannan waƙa tashi. Isa Ayagi ya kasance mawaƙi mai hazaƙa, mai kwarjini, kuma mai masoya a cikin faɗin Najeriya. Haka zalika, Isa Ayagi yana waƙoƙi iri daban-daban wa'anda kana kallon su kasan waƙa ce wacce ba ƙaramar waƙa ba. Isa Ayagi dai ya kasance mawaƙi na farko wanda yake fitar da waƙoƙi a shekara sama da guda 10 zuwa 14, har ma 15 ina fitar da su a shekara. Idan to Isa Ayagi yana burge ka, za ka yi mana comment da sunan Isa Ayagi a ƙasan wannan bidiyo, watan comment. Haka zalika, Garzali Miko mawaƙi ne na farko wanda yake suna a cikin waɗin Najeriya, kuma mawaƙi ne wanda ake ji da shi a cikin Najeriya, kuma mawaƙi ne mai hazaƙa, mai kwarjini, kuma mawaƙi ne wanda ya iya waƙar soyayya wacce idan kana jin waƙar shi zaka ji tana kwantar ma da hankali a lokacin da kake sauraron wannan waƙa tashi, wasan Isa Ayagi, watan Garzali Miko. Garzali Miko ba iya nan ya haɗa ba. Garzali Miko yana yin waƙoƙi da suka ɓangaren hip hop, wata kan ɓangaren hip hop. Na san dai kun san ɓangaren hip hop sosai. Kuma Garzali Miko yana fitar da waƙoƙi iri daban-daban a shekara. To na tabbata idan Garzali Miko yana burge ka, za ka yi mana comment da sunan Garzali Miko a ƙasan wannan bidiyo. Haka zalika, Auta MG Boy. Auta MG Boy ya kasance shahararren mawaƙi na farko a Najeriya wanda yake fitar da waƙa mai ta soyayya, mai daɗi, mai ratsa zuciya, wacce idan ka ji ta kasan waƙa ce wacce aka yi ta dan masoya, kuma waƙa ce wacce take tura sako sosai akan masoya. To idan Auta MG Boy ya kasance ina burge ka sosai, to za ka yi mana comment da sunan Auta MG Boy a ƙasan wannan bidiyo, domin Auta MG Boy ya yi waƙoƙi da dama na soyayya wanda suke ratsa zuciyar masoya, masu daɗi, masu kwantar da hankali. Na tabbata kana jin waƙoƙin shi, idan ma baka ji, wani naka yana ji. Kuma na tabbata a cikin wannan dole za ka iya samun wanda kake ka fi son ka ji waƙar shi, wata kan mawaƙan nan guda huɗu. Haka zalika, shi ma Sani Ahmad Ɗanbaiwa. Sani Ahmad Ɗanbaiwa shi ma shahararren mawaƙi ne wanda ya suna sosai a cikin faɗin Najeriya. Kuma Sani Ahmad Ɗanbaiwa yana fitar da waƙoƙi shi ma a shekara iri daban-daban, wata kan ji waƙoƙi masu ratsa zuciya, masu kwantar da hankali, masu tura saƙo a cikin su. Da inda kake jin su zaka ji ranka a kwance, komai naka da yayi daidai, barin ma ce kai kana yin soyayya sosai. To dan uwa, idan yi ma wannan mawaƙi haka yana burge ka, zaka yi mana comment da sunan shi, watan Sani Ahmad Ɗanbaiwa, a ƙasan wannan bidiyo. To dan uwa, idan ka ji wannan bayani, sai kai ba zaɓi gwaninka a cikin wannan mawaƙa. Idan dai ka kasance wannan shine farkon zuwa ka wannan tayawa ta kan Arewa Zone Hausa TV, ka taimaka ka duba ƙasan wannan bidiyo, za ka ga alama ina ka rubuta subscribe. Ka taimaka ka danna mana wannan alama ina ka rubuta subscribe, to ma ka yana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa sosai wajen kawo muku ire-iren wannan bidiyoyi. Mun gode sosai, sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani sabon bidiyo. Madalla.